Kai tela ne, ma'aikacin gwamnati, kafinta, labourer, kuma kowane irin sana'a kake yi. Idan har baka siye da siyarwa, kana buƙatar cewa ya kamata a ce ka fara business na kanka. Amma da yawan business ɗin da ake yi suna ɗaukan kuɗi sosai masu girma. Wasu ma suna da kuɗin, amma sai su ji suna tunanin cewa wani business ya kamata su fara. Ko da a ce kai ɗan makaranta ne wanda baka so a ce kana tambayan iyayenka ko da yaushe kuɗi don yin wasu abubuwa. Tabbas Najeriya ta yi tsada, kuma kowa yana buƙatar hanyar da zai rinƙa samun ƙarin kuɗin shiga ko yaya ne. Don haka kana buƙatar ka fara business. Idan har kai ɗaya daga cikin waɗannan ne, ko da baka da jari, zan baka kasuwanci guda biyar da zaka fara yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba. Kuma dukansu za su farar da kai daga samun ₦1 har zuwa miliyoyin da baka taɓa yi zato ba, kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan alƙawari ne daga gare ni idan har zaka ɗauki duk shawaran da zan baka a cikin wannan bidiyo. Muhimmiyar sanarwa: wannan bidiyo ya ɗauke ni tsawon lokaci da bincike da yawa akan abubuwan da kake tunanin cewa ƙila ma ƙarami ne. Amma wannan binciken da na yi ya tabbatar min da cewa duk wasu abubuwa da zan lissafa a wannan bidiyon suna biya, kuma abu ne da za su biya ka ko da a ina kake, ko da a wani ƙauye kake a cikin arewacin Najeriya ko ma gaba da haka. Don haka ina mai tabbatar maka da cewa ka tsaya ka kalla bidiyon nan har ƙarshe. Idan yau ka fara gani na, sunana Abdullahi Ibrahim. Ganin yadda abubuwa ke tafiya a Najeriya shi yasa nake ganin cewa wannan ne mafi girman lokaci da ya kamata a ce na nuna wa mutane sana'o'i guda biyar wadda za su fara yi take a halin yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. A cikin abokaina akwai wanda nake ganin cewa kaman aikin shi ƙarami ne, muna tausayin shi wasu lokuta. Kawai magana ya tashi. Ana neman kuɗi urgent a hannun ɗaya daga cikinmu, kuma duka babu mai wannan kuɗin. Amma cikin ƙanƙanin lokaci wannan abokin nan namu ya fito da miliyoyin kuɗi don solving wannan problem ɗin da dukanmu muka kasa. Na san zaka tambaye ni wani sana'a wannan abokin nawa ke yi wanda ba mu sani ba. Mun san sana'ar shi, POS yake. Dukanmu mun tsana bin layi a banki, kuma wani lokacin kuɗin da zamu cire ɗan kaɗan ne. Ƙila transport ɗin da zamu biya mu je banki ɗin gwamma mu ba wa mai POS a kusa da mu. Hakan ya sa muka zaɓi mu amsa kuɗinmu a wajen mai POS. A cikin duk wani transaction da ka yi akwai abin da yake ɗaurawa na daga riban shi, kuma a rana yana samun transactions ba adadi daga mutanen da ba a taɓa tunani ba. Idan har kana ƙauye ko kana wani waje wanda jama'a suke taruwa, musamman kasuwa, sana'ar POS ba ƙaramin sana'a ba ne, kuma zai baka kuɗin da baka taɓa tunani ba. Amma na san za ku ce wannan sana'a tana buƙatar capital. Amma ina baka tabbacin cewa baka buƙatar manyan kuɗi kafin ka fara. Kuma a lokacin da ka fara da kuɗin nan kaɗan kana reinvesting, zai zama manyan kuɗin da za ka iya abin da baka taɓa tunani ba. In kuma still wannan ba shi ne sana'ar da kake jin za ka yi ba, ko lokaci ba zai baka daman ka zauna da kanka ba, bari mu je ga sana'a na biyu. Ina tunanin wannan yana daga cikin abubuwan da suka bani kuɗi a farkon farawa na. Amma kuma yana buƙatan kana da wani skill da kake da shi. Zai yiwu graphic design, video editing, rubutu, voice over. Zai yiwu wasu abubuwa na musamman wanda kake tunanin cewa za ka iya yin shi kuma a biya ka sabida shi. Na samu abubuwan da ni kaina ban taɓa tunani ba ta hanyar freelancing. Akwai social media a halin yanzu, kai amfani da social media wajen tallata abin da kake yi. Mutane da yawa za su baka aiki kuma za su yi farin cikin yin aiki da kai. Daga kaɗan ake farawa, wataran za ka yi mai yawa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci har a guna, don haka zan samu lokaci na musamman in nuna muku yadda ake yin freelancing, yadda za ka yi advertisement na aikin da kake yi, sannan kuma ka samu clients cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka idan har baka following ɗina, ka danna mun follow ko kuma kai subscribing channel. A al'adance mun sani cewa mutum yana buƙatar manyan kuɗi kafin ya importing kaya daga wata ƙasa zuwa Najeriya. Idan na ce muku a halin yanzu za ka iya importing kaya daga China, India, America da sauran ƙasashe da yawa, musamman China, a cikin ƙanƙanin lokaci kuma cikin ƙanƙanin kuɗi. Wannan shine business ɗin da mutane da yawa suke yi suke samun alkhairan da ba su taɓa tunani ba. Akwai abokina lokacin ya siyo wasu ƴan ƙananan abubuwa, let's say kaman takalma, riguna da sauran wasu abubuwa dai da za ka gan su ba wasu manyan abubuwa ba. Ka duba saka abin da yake faruwa a cikin kasuwan Bello, ka duba irin kayan da kasuwan Bello ke kawowa. So abokina ma bai da jari irin na kasuwan Bello, amma zai iya siya abu akan naira, let's say, 3,000, zai tashi gaba ɗaya kuɗin Najeriya, amma zai iya kai shi 7,000, 8,000, 9,000. Kaga ya ninka riban shi ko ma samun fiye da abin da ya fara. So wannan shine abin da mutane ke yi, shine abin da ake yi a samu kuɗi. Duk da yake wannan yana ɗan buƙatar some technical know-how da yanda za ka yi siyayyan da kuma hanyar da za ka bi ka siyar da tsada. Don in ka ce za ka bi traditional way da ake siyarwa, ba dole ka samu manyan riba ba. Amma idan har kana so ka samu Samu manyan riba, akwai abubuwan da zan koya mutane yadda za a yi su, yadda za ka yi placing ad online, yadda za ka samu customer masu buƙatan wannan kayan naka da za su iya biyan ko nawa ne domin su siya kayanka, har ma da yadda za ka yi ordering kayan da kuma yadda za ka yi shipping nasu har zuwa Nigeria a cikin ƙanƙanin lokaci. Duk daga videos ɗin da za su zo a baya zan yi ƙoƙarin koya wa'annan abubuwa. Don haka idan har baka following ɗina ko baka subscribing page ɗina, ka yi yanzu. Na san da yawa mutane kuna jin content creation amma ba ku san menene shi ba ko ya ake a samu alkhairan da ba a taɓa tunani ba. Da yawan mu mutane muna ɓata lokuta masu yawa a Facebook, Instagram, TikTok, YouTube da sauran wasu platforms, especially social media. Amma mun taɓa tunanin cewa wa'annan creators ɗin biyan su ake yi suke mana content ɗin da muke samu? Kar ka zama consumer, kai ma ka zama producer. Ka yi ƙoƙarin creating wannan content ɗin naka ana biyan ka. Kyakkyawan labarin shi ne kowa na iya samun kuɗi da content creation. Zai yiwu akwai wani abu da kasancewa you are best at it. Zai yiwu ba da dariya ne, zai yiwu ka iya magana, zai yiwu ka iya tsara zance, zai yiwu sana'an ka ɗinki ne, zai yiwu kai kafinta ne, zai yiwu kai ƙira kake yi ko ma wani sana'an da kake tunanin ba wani sana'a ba. Amma akwai dubban mutane da suke so su kalla content irin na wannan abun. Don haka idan ka soma creating content, cikin ƙanƙanin lokaci za ka fara daga ƙasa, za ka kai matakin da baka yi tunani ba. Akwai hanyoyi da yawa na samun kuɗi daga content creation, tun daga ads ɗin da platform suke sawa suke biya da kuma sponsorship har ma da brand ambassadorship. Sannan kana da wani product za ka yi marketing na idan har kana da online presence ko kuma kana da big following. Ba mamaki suke kiran content creation da new oil. Don haka kar ka bari a barka a baya. Tabbas wannan yana buƙatar wasu dabaru da ƙwarewa da kuma hanyar da za ka yi kai attracting mutane zuwa pages naka. Zai yiwu ke mace ce, a kusa da gidanku akwai makaranta, ma'aikata ko kuma taron jama'a wanda suke zama. Zai yiwu gidan kallo ne, zai yiwu majalisa ne na zama, ko a'a mutane ne dai suke taruwa suke wucewa akan hanyar ku domin hanyar ku ya kasance busy road. Akwai wanda na sani ta fara sana'an zoɓo cikin ƙanƙanin lokaci a unguwan da ba wani mutane ne sosai ba kuma local area ne, amma a rana tana iya samun daga ₦15,000 zuwa ₦20,000 daga wannan sana'ar zoɓo. Zoɓo kaɗai. Wannan sana'a za ki iya fara shi daga ɗan kaɗan kuma zai yi girma cikin ƙanƙanin lokaci. Mutane da yawa za su so sha wani abu da zai sanyaya musu zuciya ko zai ɗauke musu yunwan da suke ji a wannan lokacin ba tare da sun kashe kuɗi sosai a restaurant ko kuma wani wajen cin abinci na musamman. Zoɓo ko snacks a nan kawai misali ne. Za ka iya kawo wasu businesses da kake tunanin cewa ƙanana ne amma na abinci. Zai iya yiwuwa ma abinci ne, zai iya yiwuwa aya, zai iya yiwuwa kunun aya, zai iya yiwuwa gyaɗa, zai iya yiwuwa duk wani abu da ake ci da kake tunanin cewa ƙarami ne. Amma irin wannan ƙananan sana'o'in akwai riba da yawa. Abin da yake buƙata kawai ka samu mutanen da za su na siya da yawa. Imagine a rana za ka iya samun ₦20,000, 15,000, 10,000. You see? Kuɗin da yawa. Idan kai calculating za ka ga cewa ba ka buƙatan sai ka siyar da abin da yake da riba sosai. Abin da ka fi buƙata shine abin da za ana siya sosai kuma akwai buƙatan shi sosai. Don haka ka manta duk wasu fancy abubuwa da ake cewa ana siyarwa ko businesses. Ka kama wa'annan ƙananan da kake tunanin ƙanana ne. Na farko sun fi ba da riba, na biyu an fi buƙatan su, na uku kuma ko a ina za ka iya yin su. Bacin duka wa'annan abubuwa da na zayyana, ya kamata mu sani cewa dukkaninsu za su faru ne kaɗai idan ka fara. Kuma babu wani abu da za ka fara yau kai tunanin cewa za ka ga nasara cikin ƙanƙanin lokaci. Idan na ce ƙanƙanin lokaci, ina nufin ka fara yau, gobe, jibi ka ce shi kenan ka bari saboda baka ga wani haske. Yana ɗaukan lokaci. Kuma zai yiwu wannan abun da ka fara ba shi ne za ka yi har abada. Zai yiwu ka canza, zai yiwu a'a ba canzawa za ka yi ba, ingantawa ko bunƙasa wannan sana'an za ka yi da ka fara. Don haka kar ka raina kowanne a cikin abubuwan nan da na faɗa, don ina da yaƙini dukansu za su iya baka alkhairin da baka taɓa tunani. Zai yiwu kana da tambaya, zai yiwu akwai abin da ya shige maka duhu, zai yiwu akwai abin da kake tunanin cewa ba za ka iya ba. Ka faɗa min shi a comment box. Na gode, sai wani lokaci.